Jimlolin Turanci. Mu koyi waɗannan jimlolin da ake magana da su yau da kullum a yaren Turanci. Na ɗaya, I am looking for a cheaper option. Ina neman mai araha. Misali, ka je shago, an fito ma da kayayyaki, sai kana so ka ce kai kana neman mai araha ne. Kana neman mai araha, za ka iya cewa "I am looking for a cheaper option." Ina neman mai araha. Na biyu, can I pay with a card? Zan iya biya da kati? Misali, ka je siyayya, kana so ka ce za ka iya biya misali da katin ka na ATM, za ka iya cewa "Can I pay with a card?" Zan iya biya da kati? Jimla ta uku, misali, idan kana so ka ce abu ya yi tsada, za ka iya cewa, misali, kana so ka ce wannan jakar ta yi tsada, za ka iya cewa "This bag is too expensive." This bag is too expensive. Wannan jakar ta yi tsada sosai.
Ga mutanen da suke so su koyi magana da Turanci, ko kuma suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa, ko da baka taba zuwa makaranta ba, to muna da group da muke koyarwa a WhatsApp. Sannan kuma kuɗin shiga wannan group ɗin 3,000 ne. Sannan kuma baka da matsala ko da baka online lokacin da za a sa bidiyo ne, kamar yadda kake ganin wannan muke sawa, ta inda duk sanda ka hau online kawai, in dai kana cikin group, zaka tara an sa. So idan kana buƙata, ga namban mu nan, sai ka ɗauka, sai kai mana magana ta WhatsApp. Akwai ajin koyon magana da Turanci, akwai ajin koyon karatu da rubutun Turanci da koyon karatu da rubutun Hausa. Ko da baka taba zuwa makaranta ba, za ka iya shiga. Idan kuma ka iya karatu, to za ka iya shiga ka koyi Turanci, magana da Turanci kai tsaye. Ga namban mu nan akan screen. So amma idan ka tashi yin magana, kai tsaye ka faɗa abin da ya kawo ka idan kana so a yi ma reply.